Palm Ministry a sunana na YouTube channel, kuma ku sami na Ilimin Tafin Hannu TV channel. A wannan channel muna kawo karatuttuka akan abin da ya danganci karatun tafin hannu, haka zalika burji da tawadan Allah, haka zalika kuma da karatun fuska. Wasu lokaci suka idan ina live, mutane sukan tambaye ni yaya matsayin wa'innan karatuttuka suke, ko da addinance, haka zalika kuma ko da a zamanance. To a sani na da ilimi kogi ne, inda naka ya tsaya a nan na wani ya soma, haka zalika kuma ilimi baiwa ne. Akwai lokacin da ko da baka karanci abu ba, a cikin sauƙi sai kuma Allah ya sa ma abun a zuciya, ta yanda kana karanta wani abu ka samu fahimtar wannan abun. Ta yanda ƙasashen da suka fi mu kenan, yanda yaro yana son abu kaza ko kuma abu kaza fi karkata akan zuciyar shi, sai kuga sun goya mai baya akan yin haka, mu kuma sai a nuna mana akasin haka. Ilimin tafin hannu ilimi ne da ke cikin ilimuka wanda yana ƙarƙashin ilimin astrology, wanda da Hausa ake kiran shi da ilimin taurari. Kuma ilimin taurari kowa ya san cewa abu ne wanda yake a zahiri, in ma ka yarda da shi in ma baka yarda da shi ba, kuma ilimi ne wanda ya samo asali tun daga tushe har daga tsantsan annabawa. So ilimin tafin hannu ilimi ne wanda a tafin hannunka za a karanci abin da ya danganci rayuwanka. Ni ga ni karatun hannunka kamar madubi ne na rayuwanka, ta yanda idan na ga karatun hannu na ga hannunka zan ga kamar abubuwa da yawa da suka ƙunshi rayuwanka. In ma daga ɗabi'u, halaye, in ma daga guraren zuwa, abubuwan faɗa da kuma yanda zuciyanka take iya kasancewa. Ba wai abu da ka ƙullata a zuciya ko ka ajiye a zuciya ba. No, yanayin ɗabi'ar zuciyanka da yanayin halinka da kuma yanayin ƙwaƙwalwarka da kuma ƙarfin kuzarin tunaninka. Haka zalika kuma da abubuwan da suka ƙunshi tafiye-tafiye na rayuwanka kusa da ƙasashen da kake ko kuma wajen ƙasar da ma kake. Haka zalika daga tafin hannunka akan ga abubuwa da yawa, wanda abin da ake gani a tafin hannu ga masana da suka fi mu sani da zurfi a karatun sun san cewa kusa abu 300 da ƴan kai ne.